Sa a ɗakin Ummuna Aisha yake roƙon Allah, yake faɗa: "Ya Ubangiji, duk wanda ya shugabanci al'ummata ya tsananta musu, ba su ji daɗin mulkinsa ba, Allah ka tsananta masa, Allah ka tsananta masa, Allah ka tsananta masa." Ya sake cewa: "Ya Ubangiji, dukkanin wanda ya shugabanci al'ummata suka ji daɗin mulkinsa, ma'ana ya tausaya musu, ya Allah ka tausaya masa, ka tausaya masa, ka tausaya masa." Wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama tana nuna mana cewa babu wani ɗan adam da zai zo ya mulki ka, ya zalunce ka ba tare da Allah ya bi maka haƙƙinka ba. Wallahi ko baka ce Allah ya bi maka haƙƙinka ba, sai Allah ya bi maka haƙƙinka. Su da me ba haƙƙinku ba ne ba, kai ba haƙƙinka ba ne ba, a yi da kai cewa in aka ɗora ka za ka saci kuɗin talakawa ba. Amma yanzu shugabanninmu babu tsoron Allah a cikin al'amuransu. Wace iriyar rayuwa ake? Shin al'umma sun manta da cewa akwai ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim"? To ya za ka yi da wannan kenan? Ka je da tilin kuɗi lahira, Allah ba kuɗinka zai duba ba, Allah ba 'ya'yanka zai duba ba. In ka fi kowa ƙarfi da dama a duniya, babu ruwan Allah da wannan. In haka ne, in aka zo ɗaukar ranka, ka ce ba za ka tafi ba mana, sai ka ce ba za ka tafi tun da ka fi kowa izza. To me an fa'idar cutar al'umma? Yanzu an rufe makarantu islamiyyu, ga gidajen kallon bal muna kallo an buɗe. Yanzu wannan me za a ce da Allah? Iya wannan kawai ya ishi ɗan adam hisabi. Me za ka ce da Allah? Inda ake makarantu a zauna a karanta Ƙur'ani da sauran abubuwa, an zo an rufe, kuma an buɗe gidan kallon bal, an buɗe gidan rawa. Akwai inda ya fi wannan wajajen cakuɗuwa? Muna buƙatar amsa. Akwai inda ya fi waɗannan wuraren cakuɗuwa? Akwai? Kaga babu kenan. Kaga wannan ya nuna kenan waɗanda suke shugabantar mu babu Allah a cikin al'amuransu kenan. Duniya kawai aka sa a gaba. Kuma shi kenan sai a ji tsoro, babu wanda zai iya fitowa ya faɗa muku gaskiya. Sai da kana tunanin kai mai mulki ne, za ka iya sawa a kama mutum ko wani. To sai me? Ka fi ƙarfin Allah ne? Daɗinta za a mutu, kowa zai mutu. Inna rabbaka labil mirsad. Kuma yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Kaga ba ƙarya bace ba kenan. Duk irin musifu da bala'ai da ɗan adam zai shiga a wannan ranar, sai da Allah ya kawo. Amma kuma muminai fa, duk wanda ya aiki nagari ya san sakamakonsa, wanda ya mummuna ya san sakamakonsa. Don haka wajibi ne ga duk wanda yake shugabanta al'umma ya yi ƙoƙari ya ga ya shugabance su gwargwadon yadda zai iya, ba tare da ya cutar da wasu ba, ko ya cutar da wani, ko ya cutar da wasu ba. Yanzu talakawa nawa suke kwana da yunwa? Nawa ne?